Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta lashi takobin magance katsewar manyan layukan lantarki a faɗin ƙasar. Jam'iyyar PDP na ci gaba da shirye-shirye yayin da ta fara gudanar da babban taronta na ƙasa yau Asabar. Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya musanta zargin ficewarsa daga jam'iyyar PDP zuwa YPP. 'Yan bindiga sun hallaka mutane 16 waɗanda 'yan sa-kai ne tare da yin garkuwa da mutane 42 a jihar Niger. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Asabar 23 ga watan Jumada Ula shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 15 ga watan Nuwamba shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Ministan makamashi a Najeriya Adebayo Adelabu ya ce shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na aiki tuƙuru domin ganin an magance matsalolin katsewar lantarki a Najeriya. Idan za a iya tunawa dai, a shekarun nan an samu katsewar lantarki daban-daban wanda hakan ya jawo cikas da koma baya a harkokin masana'antu a ƙasar, musamman ma arewaci. Yayin da yake amsa tambayoyi daga 'yan jarida a jihar Akwa Ibom, Adelabu ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki wasu dabaru wajen ganin an magance yawan faɗuwar manyan layukan wutar a ƙasar. Adelabu, wanda sakataren dindindin a ma'aikatar ya Muhammadu Mamman ya wakilce shi, ya ce Najeriya na fuskantar rashin kuɗi, tsaffin kayan aiki gudanarwa da kuma lalata kayan lantarki da wasu ɓata gari ke yi. Amma a cewar sa, gwamnatin ta ɗauki wani sabon salo wanda ya zama daban da sauran gwamnatocin baya, kuma salon zai tabbatar da wanzuwar hasken lantarki a faɗin Najeriya. Ya ƙara da cewa a dabarun da gwamnatin ta ɗauka za su tabbatar da an samu tsayayyar wutar lantarki kuma kowa yana amfani da ita maimakon janareta da ake kashe kuɗi wajen man fetur da dizal a kansa. Daga cikin matakan da gwamnatin ta ɗauka akwai samar da hukumar kula da sarrafa lantarki mai zaman kanta wanda aka samar domin janyo hankalin masu zuba hannun jari a ɓangaren makamashi a Najeriya, kamar yadda shugaban hukumar Audu Muhammad ya sanar. Gwamnan jihar Akwa Ibom Umo Eno, wanda ya samu wakilcin wato kwamishinan makamashi, ya yaba wa gwamnatin tarayya da ta samar da hukumar, ya ce tun bayan kafa hukumar ake samun ci gaba a ɓangaren makamashi a ƙasar. Yayin da jam'iyyar PDP ke ƙara wato ke fara babban taronta a yau Asabar, zuwa yanzu gwamnoni huɗu ne suka isa Ibadan ta jihar Oyo. Daga cikin gwamnonin akwai gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare, gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri da gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde. Sai dai ba a ga alamun jami'an hukumar zaɓe ta ƙasa INEC a wajen ba. Wato shugaban jam'iyyar shiyar kudu maso yamma Kamardin Ajisafe shi ne ya tabbatar da isar gwamnonin a jihar. Wannan dai na zuwa ne bayan hukuncin wata kotu a Abuja wanda ta dakatar da jam'iyyar daga gudanar da babban taron, sannan ta haramta wa INEC shiga harkokin zaɓen da za a yi. Tsohon shugaban wato tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ne da ya shigar da ƙara a gaban kotun tarayya da ke Abuja, wanda ya nemi kotun da dakatar da jam'iyyar daga gudanar da babban taron bisa ƙin amince masa da shiga takarar shugabancin jam'iyyar ta ƙasa. Gabanin hukuncin, wata kotun tarayya ta daban ta dakatar da jam'iyyar daga shirya babban taron wanda ake zargi magoya bayan ministan Abuja Nyesom Wike ne suka shigar da ƙarar. Amma jam'iyyar ta ce babu gudu babu ja da baya, babu abin da zai hana ta gudanar da babban taron. Kuma wata kotu wato babbar kotu a jihar Oyo ta sahalewa jam'iyyar gudanar da taron. A yayin taron da za a yi yau Asabar da gobe Lahadi ne dai za a zaɓi sabbin shugabanni a mataki daban-daban a cikin jam'iyyar. A nan ma dai jam'iyyar PDP, wato wakilai daga jam'iyyar PDP na jihohi 19 da Abuja sun isa Ibadan ta jihar Oyo domin halartar taron jam'iyyar na ƙasa wanda za a fara a yau Asabar. Amina Abdurrahman Hassan na da ƙarashin labarin.
Wakilai daga jihohi 19 sun isa birnin Ibadan da ke jihar Oyo domin gudanar da babban taron jam'iyyar PDP. Wakilan sun je daga jihohin Adamawa, Akwa Ibom, Anambra, Bauchi, Benue, Borno, Cross River, Delta, Edo, Ebonyi, Enugu, Abuja, Imo, Kaduna, Jigawa, Kano, Katsina da Ekiti. Taron da suke shirin gudanar da shi a cikin rikicin da jam'iyyar take ciki, kuma kotu za ta yanke hukuncin daga yau Asabar zuwa gobe Lahadi. Sai dai tuni jam'iyyar ta kammala shirin gudanar da babban taron. Taron da suke shirin gudanarwa shi ne taron da ya fi kowane taro rikici a tarihin tsoffin shugabancin jam'iyyar. Gabanin hakan, kwamitin gudanarwa ƙarƙashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Umar Damagum ya dakatar da sakataren jam'iyyar na ƙasa Sanata Emmanuel Anyanwu da sakataren tsare-tsare na ƙasa Umar Bature da kuma mai ba da shawara kan shari'a na ƙasa Kamaldeen Ajibade na tsawon wata ɗaya saboda zargin cin amanar jam'iyyar. Wannan na zuwa ne bayan hukuncin babbar kotun tarayya a ƙarƙashin mai shari'a Justice James Omotosho da ke babbar kotun Abuja, wanda ta dakatar da taron tare da nuna cewa jam'iyyar ta ƙi bin dokokinta. Sama da wakilai 3,000 ne daga jihohi 36 a faɗin ƙasar har ma da birnin tarayya ake sa ran za su halarci taron. Sannan ana sa ran shugabannin jam'iyyar daga jihohin da masu ruwa da tsaki da kuma masu sanya idanu na ƙasa da na waje za su halarta. Amina Abdulrahman Hassan, Matashiya TV.
A nan kuma gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya musanta zargin ficewarsa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar YPP. Gwamnan ya ce ba shi da niyyar sauya shekar daga jam'iyyarsa ta PDP. Daraktan labarai na gwamnan Gyang Bere shi ne ya bayyana haka bayan da wasu labarai suka dinga yawo a kafofin sada zumunta cewar gwamnan na shirin barin jam'iyyar tasa ta PDP. A cewarsa wannan shifcin gizo ne kawai, labari ne mara tushe balle makama. Sanarwar ta ce gwamnan ya mayar da hankali ne a yanzu wajen gudanar da ayyuka ga jama'ar jihar sa wanda za su amfana. Idan za a iya tunawa dai, a kwanakin baya ma an yi musayar kalamai tsakanin gwamnan da jam'iyyar APC, wanda gwamnan wato wanda jam'iyyar suka ce gwamnan yana shirin komawa cikin ta. Sai dai a lokacin ma gwamnan ya musanta tare da sake jaddada aniyarsa na ci gaba da zama cikin jam'iyyar tasa ta PDP. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora ne bayan mun karɓi saƙon talla. Ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobin mu kamar haka: 07060859911 da ma 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Rundunar 'yan sanda a jihar Yobe ta tabbatar da samun labarin tone wani kabari tare da sace gawar cikinsa. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Dungus Abdulkarim ne ya tabbatar da haka wata sanarwa da ya fitar jiya Juma'a. Ya ce sun samu labarin faruwar hakan ne a ranar Alhamis bayan da wani mai suna Wakili Gambo ya sanarwa da jami'an 'yan sanda cewar an tone wani kabari da sace gawa a wata makabarta ta Makwalla. A nan ne jami'an suka tashi suka je wajen da lamarin ya faru, sai dai sun fara gudanar da bincike a kai. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Emmanuel Ado ya yi alawadai da faruwar lamarin kuma ya ɗauki alwashin ɗaukar mataki na doka ga duk wanda aka samu da yin aika-aikar. Sannan ya shawarci al'umma da su samar da kwamiti da zai dinga lura da makabartunsu domin kare faruwar haka a nan gaba. Sannan ya buƙaci da al'umma da su dinga bayar da bayanan sirri kan duk wani abu na zargi da suka gani wanda ba su gamsu da shi ba.
A nan kuma likitocin haƙora a Najeriya sun yi gargaɗi kan yadda wasu mutanen ke amfani da haƙora a lokuta daban-daban. Sannan sun shawarci, wato sun buƙaci gwamnati da ta samar da kayan aiki ta yadda za a dinga gudanar da aikin a birni da karkara. Amina Abdurrahman Hassan na da ƙarashin labarin.
Shugaban ƙungiyar likitocin haƙori ta ƙasa, Dr. Emedom Elias, a yau Asabar ya ja hankalin 'yan Najeriya kan sabulun wanke baki da suke amfani da shi, tare da cewa baki wani ɓangaren jiki ne da ya kamata a kula da shi sosai. Elias ya ja hankalin ne a yayin da yake ganawa da kamfanin dillancin labarai a Najeriya yayin babban taron ƙungiyar karo na 58 da aka yi a Abuja. Ya yi gargaɗi kan amfani da haƙori wajen buɗe murfin kwalbar lemo, domin hakan zai kawo rauni ga haƙora. A yayin da yake bayyana yadda za a kula da lafiyar haƙori, ya ce dole sai an samar da wato sai an samarwa da likitoci kayan aiki domin gudanar da aikinsu cikin inganci. Kuma akwai buƙatar a janyo hankalin al'umma ta hanyar ilmantar da su yadda za su kula da haƙoransu. Ya ƙara da cewa mafi yawan asibitocin haƙori da suke da kayan aikin gwamnati a birni suke, babu su a ƙauyuka. Ya kuma ƙara da cewa ya kamata gwamnati ta ƙara faɗaɗa samar da kayan aikin haƙori a ƙananan asibitoci da ke jihohin ƙasar. An fara gudanar da taron ne daga ranar Laraba 12 ga watan Nuwamban shekarar 2025 zuwa 15 ga watan Nuwamban da muke ciki. Amina Abdulrahman Hassan, Matashiya TV.
A nan kuma wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka jami'an tsaron sa-kai 16 tare da yin garkuwa da mutane 42 a jihar Naija. Rahotanni sun ce an kai hare-haren ne a ranakun 9 da kuma 13 ga watan Nuwamba da muke ciki a wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Mashegu ta jihar Naija. Wani mazaunin garin ya ce da farko 'yan bindigan sun je ƙauyen Dutsen Mahaji, wato Magaji, a ranar Lahadi, sannan suka sace mutane 22. Bayan nan ne kuma 'yan sa kai suka bi su, inda aka yi musayar wuta. A nan ne suka kashe 'yan sa kai uku, yayin da wasu biyar suka jikkata wanda suke asibiti ana kula da lafiyarsu. Sai ranar Asabar, wato ranar Alhamis, 'yan bindigan suka je ƙauyen Magama da asuba. A nan ma kuma suka yi garkuwa da mutane 20, sannan suka kashe 'yan sa kai 13. A nan ma akwai wasu waɗanda suka jikkata wanda tuni suke asibiti. A cewarsa, harin da aka kai ƙauyen Dutsen Magaji an yi garkuwa da mutane 22. Sakataren yaɗa labarai na, wato shugaban ƙaramar hukumar Mashegu, Isa Ibrahim Bokuta, ya tabbatar da faruwar hare-haren a wata sanarwa da ya fitar. Ya kuma jinjina wa waɗanda suka rasu wajen nuna jarumta da kare, wato da ƙoƙarin kare rayukan al'umma. Yayin da aka tuntuɓi mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, har yanzu ba su ce komai dangane da batun ba. Baki ɗaya da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokiyar aiki Amina Abdurrahman Hassan, da na karanta Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu na lafiya.